Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da saduwa wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata, muna yi baku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. Idan yau ne farkon zuwan ka cikin wannan shafin namu mai aldumin albarka, ka daure ka mana subscribe. A wannan shi ne wato hotunan matan da suka fito zanga-zangar lumana yau a jihar Kano, wanda su ma sun nuna rashin goyon bayansu ga wannan wato shari'ar da ake a kotu, wanda suka ce su ma ɓacin ransu a kan wannan tafiyan saboda wato mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yana matuƙar ƙoƙari sosai ganin cewa yana tausaya wa mata kuma yana tausaya ma wato har da mazan ma gurin tallafa musu na wasu abubuwan da yawa kamar makamancin haka, makarantu da kuma wato aikin yi da kuma biya musu buƙata bakin gwargwado. Sun ƙara cewa wato kwanakin baya abincin da aka raba na palliative na wato gwamnati, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya tallafa musu sosai lokacin inda ake buƙatan abinci, kuma alhamdulillah sun ji daɗin hakan. Shi ya sa su ma sun ce ba su ƙasa gwiwa ba, za su fito titi su nuna baƙin cikinsu a kan abin da ake yi, ba sa jin daɗin shi. Saboda haka a gwamnati ta duba ta yi adalci a kan wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a bashi wato aikinsa. Su a Kano ba san kowa ba, Injiniya Abba Kabiru Yusuf suka zaba na jihar Kano. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa mu dace.